Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 29. Nuru, ban kira ƙanwata ba, ban kira ta ba na kwanaki da yawa. Ƙarasawa Nuru ta inda yake tsaye tana kamo hannuwan shi, kamar hakan yake jira, ya damtse su cikin nasa gam, yana jin yadda jikinsa yake rawa saboda rashin tabbas da yake ji a rayuwa a yanzu. Kasancewar ya fi Nuri tsayi, ya sa shirin kwafowa kaɗan yana ɗora goshin shi akan nata. Nuri, ƙirjina na min zafi sosai, ya faɗi a hankali yana sauke numfashi. Sake damtse hannuwan shi ta cikin nata, don ba ta da wani abu da za ta ce mishi. Ya yi haƙuri, ba zai iya canza abin da ya faru ba, cikin son kare shi daga faɗan Daddy. Saboda ta san dawowar shi ɗin zai sa su yi musu da Daddy kan auren. Ta rage wani abu cikin yarda da ita da yi da take fatan zai iya dawowa da shi. Sun jima a haka tsaye, har sai da ya ji ya samu nutsuwa tukuna ya raba goshinsa da nata, har lokacin hannuwan shi na cikin nata. Yunwa nake ji. Ni ma ban ci abinci ba. Bari in ɗauko mukulli sai mu fita mu ci wani abu a waje. Ka kira su Fauzan ko za su je. Kai ya girgiza mata a hankali yana shagwaɓe fuska. Ya ga Arub ta ci dankali. Ko ma bai ganta ba, yau shi kaɗai yake son fita da Nurin. Yadda ya kewarta baya sa raba kulawarta da kowa. Mu kaɗai. Murmushi tai tana jin wani abu da ya mata tsaye a zuciya na ficewa. Ƙaunar da ke tsakaninsu mai girma ce. Hannun shi ta saki tana wucewa ɓangarenta. Rafiq kuma ya fito falo. Duk da ta kai mintuna 10 ya kasa zama, tsaye a nan har Fauzan ya shigo ya same shi. Ina ka je cikin daren nan? Rafik ya tambaya. Agogo Fauzan ya kalla. Ko 8:30 bata ƙarasa yi ba. Yaya? Daƙuna mishi fuska Rafik ya da zaɓen da yake karatowa baya son yana fita da daddare, kuma ya san taurin kan Fauzan. Ba ma zai fara mishi magana kan haɗa shi da masu tsaro ba. Layi ne da baya son gwada kaurin shi a tsakaninsu. Ka daina yin dare haka a waje. Numfashi Fauzan ya sake cike da sanin yin gadama ba zai kai shi ko ina ba. Kuma fitowar Nuri ta ba shi damar kin cewa komai. Ganin shiga da ta yi ne ya sa Fauzan ɗin faɗin, fita za ku yi ne? Da sauri Rafik ya ba shi amsa. Eh, mu kaɗai kuma. Da na fuska Fauzan yayi. Chai yaya, mama's boy. Babin bai kai ga ƙarasawa ba, sai hannun Rafik ɗin ya je ya tallafe mishi kai ta baya. Ya tsuguna yana faɗin, ouch, yaya mana. Ganin ya ƙara ɗaga hannu Fauzan ɗin ya ruga a guje. Nuri da ke murmushi Rafik ɗin ya kalla. Shi ma murmushin yayi. Fauzan ya sa shi jin kunya. Yayin da ya faɗi mama's boy na saka shi jin kamar ɗan shekara 4 da ke buƙatar maman shi a kusa da shi ko da yaushe. Sai dai kunyar bata sa shi jin komai ba. Yana buƙatar Nuru a yanzu, ko da yaushe ma. Idan hakan na nufin bai girma ba har yanzu, yana da tabbacin ba zai taɓa girma ba. Tare suka jera da Nuru har motarta, tana kallon yadda sangartar Rafik ɗin yau ta fita koyaushe. Haka kuma na mata daɗi. Dan nata ne ita kaɗai, shi ne farin cikin zuciyarta, kamun sauran suka biyo baya. Shi ya buɗe mata ɓangaren mazaunin direba, ta shiga, sannan ya zagaya shiga ɗaya ɓangaren yana kwanciya cikin kujerar sosai. Gajiyar satukan da nauyin komai na saka shi jin jikin shi babu ƙarfi. Ko da Nuratu ta ja mota suka fice ma ƙara kwanciya ya sosai. Ba bacci yake iya koma ba bayan sallar asuba. Da haka da ya gama azkar ɗin shi, wanka ya koma cikin kujera ya kwanta yana kallon wildlife a tashar Nat Geo. Rayuwar tsuntsaye suke ta nunawa. Ya nutsi yana kallon ikon Allah. Bai san lokaci na tafiya ba sai da ya duba ya ga har ƙarfe 9 ta yi. Kamar an doka mishi wani abu a kai ya tuna da magana da su Fauzan suka ce suna son yi da shi jiya. Da suka da Nuri yana zuwa ɗaki ko kaya bai iya sakewa ba. Daga ya ɗan kwanta bacci ya kwashe shi, sai asuba ya farka. Wayar shi ya ɗauka ya ma Fauzan text. Afuwan dan Allah, kuna son magana da ni kai da Arub. In ka tashi sai kai mata magana ku taho min da abin da za ku ci. Dan yana gudun kada ya kira ya tashe shi in bacci yake. Wasa yake da wayar a hannun shi, zuciyar shi na faɗa mishi yadda ya kamata ya kira Zafira ya ji lafiyarta. Amma zai yi ƙarya idan ya ce baya jin tsoron kiran. Limshe idanuwan shi yana tattaro duk wani ƙarfin gwiwa da yake da shi, ya lalubo nambar ta. Sai dai me, aka ya ji. Sai da zuciyar shi ta doka, tana saka shi tashi zaune. Bai san ya kira Arub ba sai da ya ji ta fara ringin. Dagawa tai, yaya ina kwana? Bai tsaya amsa gaisuwa ta bai ce nambar Zafira a kashe. Me ya faru? Me yasa wayarta a kashe? Ba ta kashe wayarta. Babu wani dalili. Me yasa za ta kashe wayarta? Dan da ya fara magana Arub ke kiran sunan shi amma bai ji ta ba sai da ya karasa. Ta sake namba ne shi yasa, bari in turo maka yanzu. Wani numfashi da bai san yana riƙe da shi ba ya sauke. Sai da ya ji ƙarar shigowar saƙo tukunna ya sauke waya daga kunnen shi.
Namba ya kwafa yana kira. Bugun farko ta ɗaga kamar tana riƙe da wayan ne tana jiran kiransa. Yaya, ta faɗi muryarta cike da farin ciki. Bai san sanda murmushi ya ƙwace mishi ba. Zafira, ina kwana, ka tashi lafiya? Alhamdulillah, kefa, ya kika tashi, ya kike? Ya tambaya yana rasa me kuma ya kamata ya sake tambaya. Alhamdulillah, komai lafiya. Ta amsa da wani irin sanyi da ya mishi wani iri. Ki yi haƙuri ban kira ba sai yau. Ka kira yanzu ai, na ji daɗi da ka kira. Jinjina kai yayi, kin tabbata komai lafiya? Babu wata damuwa ko? Zai iya rantsewa kai take girgiza mishi, duk da baya kusa da ita. Nashi kan ya jinjina dan bata ce komai ba. Ban san me ya kamata in ce ba. Ban da aure, balantana an baki shawarwarin yadda zaki zauna a gidanki. Sai dai ko a tunani aure ba abu ba ne mai sauƙi Zafira. Ba auren ke da su Fauzan nake ba, amma damuwarku kawai na sa min hawan jini lokaci zuwa lokaci. Dole akwai haƙuri da juna, akwai juriya. Ɗan jim yayi, hakan ya sa ta faɗin insha Allah. Rintsa idanuwa ya buɗe su. Ba son Omed take ba, abin ya mishi tsaye a rai. Ba su ma san ko kaɗan daga cikin halayen junansu ba. Baya son ya fara ayyana yadda zamansu zai kasance. Wannan karan tashi murya ce da sanyi. Ban sani ba, amma ina fatan akwai sauran waje a zuciyarki da a hankali zaki samar mishi. Zaman ku zai muku sauƙi ku duka idan hakan ya faru. Kin san zaki iya kira na koyaushe ko? Shiru da ya ji ta yi ne ya saka shi kiran sunanta a hankali. Can ƙasan makoshi ta amsa shi. Ya san kuka take, da yake ji yana saka ƙirjin shi ya fara zafi, amma tana da buƙatar jin maganganun da zai faɗa mata. Maganganun da ya kamata a faɗa mata tuntuni, don haka ya ci gaba da faɗin, aure ba abin wasa ba ne. Lahira ki tafi komai muhimmanci Zafira. Mijinki ne kawai ya halatta a zuciyarki. Ki yi addu'a sosai, Allah ya shiga tsakaninki da sheɗan. Za ki iya jure komai saboda na wani lokaci ne. Amma wallahi ba za ki iya jure kuncin kabari da wutar Allah ba. Ban san fama miki ciwon da na san bai warke ba, amma kina buƙatar ji. Munib ya miki nisa, matar wani ce ke yanzu. Kina da aure, lahira ki farko kafin komai. Zuwa yanzu yana jin sautin kukanta, amma hakan bai hana shi ci gaba da faɗi ba, duk da yanayin muryar shi da ya fara canzawa. Kuma dan zaki iya faɗa min komai, baya nufin dukkanin matsalar ki ta zama abin kawo ƙara ko da yaushe. Girma ya kama ki yanzu, akwai abubuwan da zaki yarda cewa da kanki zaki iya shawo kansu, ba sai kin nemi wani ba. Dan Allah ki kula da kanki, Allah ya kula mana da ke. Ki dinga addu'a sosai kin ji ko? Da kyar ta iya cewa insha Allah yaya, na haikewar ku sosai. Murmushi yake son yi mata duk da bata gani amma ya kasa. Mu ma mun yi kewarki da yawa. Yaushe za ku zo? Sai yanzu ya ɗan yi murmushi yana tuna bai ma san inda aka kai ta ba. Wani gari ne? Lagos. Ta amsa shi. Ya jinjina kai. Za mu zo. Ba yanzu ba amma. Ki kula da kanki. Zan sake kira. Da sauri ta ce kar ya daɗe kamar wannan. Insha Allah. Ya faɗi tukunna ya sauke wayar daga kunnen shi. Yana jin duk wani ƙarfi nashi ya tafi tare da wayar da ya gama. Amma yana jin kamar ya sauke wani nauyi da ya danne shi. Ya san tana lafiya yanzu, ko ba komai ya samu nutsuwa. Ko maye zai kwanta ya ji ana kwankwasa ƙofar. Ku shigo, ba sai kun karya min ƙofa ba. Rafik ya faɗi yana sanin babu mai aikin kwankwasa ƙofar sai Aro. Turowa suka yi suna shigowa da sallama. Babban faranti ne a hannun Fauzan da kuloli da plate a ciki. Sai da ya sauke kan tebur ɗin da ke tsakiyar ɗakin, yana jan shi gaban Rafik tukunna ya kula har da cokula. Kayan shayi kuma na wajen Arub a cikin wani ɗan kwando, har da flags da kofuna. Yanda ta ajiye saka daga Fauzan har Rafik ɗin suka rintse idanuwansu. Zuciyar Rafik na dokawa, ya buɗe sa akan Arub. Dan ya ɗauka ta fasa flags ɗin. Yaushe za ki yi hankali ne wai? Ba za ki ajiye a hankali ba? Turo leɓanta ta yi. Fauzan ya ƙara da faɗin ni dai wallahi ban san ran da za ki daina wannan rawar kan ba. Tebul ɗin da ke gaban Rafik ɗin ta soma ja za ta kai shi gabanta da nufin ta zuzzuba musu. Yadda take kacau-kacau da komai, ya sa Rafik riƙe ɗaya ɓangaren tebul ɗin game yana faɗin me za ki yi? Zuzzuba mana zan yi fa. Ta amsa tana turo leɓanta har lokacin. Ita har a ranta komai a nutse take yin shi. Ba hankali ne ba ta da shi ba, rawar kai ce kawai ta yi mata yawa. Kai Rafik ya girgiza mata. Allah ya saka da alkhairi, bari in zuba. Dan bai manta wani lokaci da suka ci abinci a ɗakin shi ba. Tsalam ta tashi daga inda take za ta canza waje. Ita kaɗai ta yi tuntuɓe. Sai ga farantin taliya a kan shi, har da koren wake cikin aljihun gaban rigar shi. Kuma suka tasa shi a gaba suna dariya har da kiran Nuri. Shi yasa ko kusa da shi da cokali baya son ya ga Arub ta matsu. Tebul ɗin ya ja gaban shi, da kanshi ya zuba wa kowa farfesun kayan ciki. Haka ti ɗin ma shi ne ya haɗa musu. Su da dankali da ƙwai suka haɗa yana kallon su.
Sam cikin shi ba irin nasu ba ne. Baya son haɗe-haɗe. Suna karya suna hira abinsu. Ko da suka gama, Fauzan ya sa aka fita da komai. Kafin Arub ta yi masa barin farfesun kan kujera. Sai da Fauzan ya dawo tukuna Rafik ya kalli su biyun yana faɗin, "Menene? Me ya faru?" Kallon juna Fauzan da Arub suka yi, da ido ta ce mishi, "Ka faɗa mai kawai." Ware mata idanuwan shi yana son ce mata, "Ke ma kin sani ai, ki faɗa mishi mana." Girgiza kai Rafik yayi. Wani zai fara magana ko za ku tsaya kuna ware idanuwa ne? Idanuwan kuwa Arub ta ware akan shi wannan karan. Yaya dama Sami ce fa. Numfashi Rafik ya sauke, yana jin daɗin canjin tattaunawar da aka samu, tunda ba daɗi ba ne komai da sauƙi. Me ta yi? Ta zo nema na ko? Ta kira ni ta ce ba ta samun ka. Su Faruk sun ki faɗa mata inda kake. Cewar Fauzan. Numfashi Rafik ya sauke a karo na biyu. Samira na son ganin ta saka mishi ciwon kai. Yana haɗuwa da mata yau da kullum. Ba ita bace mace ta farko da ta ce tana son shi, amma ita ɗin tana cikin rayuwar shi ta yau da kullum. Tana da kyau, duk da akwai ɗabi'unta da baya so. Hakan kuma baya nufin ba zai iya auren mace mai irinsu ba. Amma yana son samun soyayya ko yaya take tare da yarinyar zai yi fatan yin rayuwa da ita ta har abada. Bai taɓa son Samira yadda take son shi ba. Ya faɗa mata a mutunce, ta ƙi fahimta. Gani take nacin da take mishi ne zai sa ya so ta. Sai dai bai yi komai a tare da shi ba, sai nisan tashi da ita koyaushe. Ko kaɗan baya jurewa takura in ba ta daɗi ba ce. In ma auren ta ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Ya fi son ta auri wanda yake son ta. Shi ma ta bar shi auri wanda yake so, duk da bai same ta ba har yanzu. Ta faɗa a gidansu tana soyayya da kai, babanta zai samu daɗi. Fauzan ya faɗi da sauri yana katse Rafik ɗin tunanin da yake. Magana ce take yawo tana neman wajen zama a cikin kanshi yadda zai fahimta sosai, kafin ya kalli Fauzan ɗin sosai. Me? Ya tambaya yana son ya tabbatar da abin da ɓangaren kwakwalwarsa yake son fahimtar da shi. Arub ce ta sake maimaita mishi tana kallon shi a tsorace. Dariya Rafik ya kwashe da ita. Sai da ya kula su duka kallon shi suke babu alamun nishaɗi a fuskokinsu tukuna ya ce, "Wasa kuke ko?" Dama baya son ya fara tunanin ba wasa suke ba. A tare suka girgiza mishi kai alamar a'a. Shi ma nashi kan ya girgiza musu. Da idanuwan shi yake roƙonsu da su faɗa mishi ba gaskiya ba ne. Su faɗa mishi wasa suke. Samira ba ta yi wannan rashin hankalin ba. Amma kallon shi kawai suke. Bai ce komai ba ya miƙe. Ƙaramar wayar shi da ke ajiye ya ɗauka, ya saka ta a aljihu. Tukunna ya ƙarasa inda Arub ta ajiye mishi makullin motar shi tun jiya ya ɗauka. Ya wuce su yana zuwa ya zura a ƙafarsa takalma farare. Hanyar fita daga ɗakin ya nufa yana rasa asalin yanayin da yake ji tsakanin ɓacin rai da asalin mamakin ƙarfin hali irin na Samira. Muryar Arub ya ji cike da damuwa ta kira shi. Yaya? Ba tare da ya jiyo ba kalle ta ya ce, "Yanzu nan zan dawo. Fauzan, kar ka kwanta min a gado." Ya ƙarasa da kashedin da ya san da wahala Fauzan ɗin ya ɗauka. Ficewa ya sauka ƙasa. Nuri ma text sai mata da cewar ya fita ya dawo tunda sun gaisa da asuba. Fakin ya yana fitowa daga motar. Gidan su Samira ba bakon shi ba ne. Babu wanda bai san shi a gidan ba har 'yan aikin gidan. Kanshi tsaye wuce ciki yana shiga da sallama. Bai samu kowa a falon ba. Nan ya tsaya yana kiran wayar Samira. Bata ɗauka ba. Sai ya tuna bata san lambar ba, don haka ba za ta ɗaga ba. Da haka ya tura mata text. "Rafik ne, ina falon gidanku." Yana tura text ɗin ko fita bai daga wajen ba, sai ga kiranta ya shigo. Ɗagawa yana faɗin, "Sami." Yana jin yadda take mai da numfashi kamar wacce ta yi gudu. "Ki fito, magana zami." "No," ta faɗi muryarta a dakushe. Lamshe idanuwan sai baya son ran shi ya ɓaci. Yanayin da yake ji kawai ya ishe shi. Wayar ya sauke yana kashewa, ɗaya ɓangaren gidan ya wuce. A falon da zai sada shi da ɗakin Sami ya tsaya. Baya son shiga ɗakin baccinta, saboda yana jin rashin kyautatuwa a cikin hakan. Ƙofar ɗakin nata ya lura a buɗe take kaɗan, ya san za ta ji shi. Da haka ya ce, "Sami." Shiru ko motsi bai ji ba. "Sami, ki fito mi magana. In na ƙara minti 2 biki fito ba zan yi tafiyata." Ya ƙarasa yana saka wayar shi a cikin aljihun rigar da ke jikin shi. A hankali ta ƙarasa buɗe ƙofar ɗakin tana leƙo da kanta da babu ɗan kwali. Idanuwanta take buɗe a kan shi cike da tsoro a cikinsu. "Ki koma ki sa ɗan kwali," ya umarta. Ba ta yi musu ba ta koma cikin ɗakin. Fitowa ta da wata irin hula da ta yi mishi kyau. Ya san doguwar riga ce a jikinta, amma ba zai ce ta mecece ba. Tsaye ta tana jin bugun zuciyarta har cikin kunnuwanta. Ta san tsoro kala-kala, amma wanda take ji a yanzu ya bambanta da sauran. "Don Allah ka yi haƙuri, ka ji, ka yi haƙuri don Allah." Ta ƙarasa muryarta na karyewa, idanuwanta na cikowa da hawayen da ta sa hannu tana goge su da sauri. Zuciyarta a matse cikin ƙirjinta. Tana jin yadda ganin shi kawai yake sa ta jin yanayi a wajajen da bata san suna da rai ba a jikinta. Za ta rantse don ta so Rafik kaɗai Allah ya halitta mata ɓangaren a zuciyarta.
Soyayya da take mishi na bata tsoro, yadda yake kallonta na saka ƙafafuwanta yin sanyi, suna fara mata barazanar kasa ɗaukar nauyinta. Kallonta Rafik yake, yana rasa irin kalar son da take mishi. Girman soyayya da ta sa ta ajiye kunyarta ta mace a gefe, ta ajiye ajinta da yake ganin tana nuna sauran maza da suka fi shi kyau da komai ta zaɓe shi. A wannan ɓangaren na zuciyar shi yana girmama ta, saboda ya san ba kowa ne yake da ƙarfin zuciyar daure halin da take ciki ba. Yakan ga soyayya da ke idanuwanta a nan wuri duk sanda daɗi ya gifta. Ƙarasawa ya samu kujera ya zauna, gefen shi ya ɗan bubbuga a Samira alamun ta zo ta zauna. Babu musu ta zagayo tana zama a gefen shi, haɗi da ɗora ƙafarta akan ɗaya kujerar yadda za ta fuskance shi sosai. Rafik, kai ya girgiza mata. San da kike min bai sa kin iya faɗar sunana ba har yanzu. Ya faɗi yana jin yadda ya gaji da gyara mata. Murmushi tai, hawa yana sake zubar mata. Zuciyarta na buɗewa da yadda take son maganar da za su yi ta yi sauƙi. Ta san halin shi, ta ɗauka zai zo gidan ne da ɓacin rai. Zai mata faɗan nan nashi da yake hautsina mata lissafi. Amma yau tana ganin Rafik ɗin da ta jima bata gani ba tare da shi. Tana ganin abokinta da ta rasa. Hakan ya sanyaya mata wajaje da yawa masu zafi. Yadda take sa hannu tana goge hawayenta da yake ta kallo, sun kuma ƙi daina zubowa, duk da ba shine karo na farko da ya ga kukanta ba. Yau tana jin nauyin hakan, ta kuma rasa dalili. Na rasa me yasa suka ƙi daina zuba. Ta faɗi muryarta na rawa, wasu sabbin hawaye na sake zubo mata. Jiya zuciyar shi ta cika da tausayinta. Muryar shi da sanyi sosai ce ki bar su. Akwai abubuwa da yawa da ba mu da iko a kansu. Jinjina kai tai tana yarda da maganar shi, dan abubuwan sun haɗa har da zuciyarta. Yanayin shi yasa take jin rashin adalcin da ta yi masa, yadda ta zaɓi kanta da farin cikinta. A lokacin ne ta ji wani irin ƙarfin gwiwa da bata san daga inda ya fito ba. Bata samu zaɓi daga zuciyarta akan soyayyar shi ba, amma wannan karan tana da zaɓi da yadda za ta yi da ita. Ka yi haƙuri don Allah, zan kira baba, zan faɗa mishi ƙarya nake. Tunanin me nake yi ma? Wa nake yaudara? Ta ƙarasa tana wata ‘yar dariyar takaici, hawa yana ƙara zubo mata. Kamun ta ci gaba da faɗin ina son ka. Na jima da daina jin kunyar faɗa haka. Abin da na kasa yarda da shi shine yadda kai baka jin abin da nake ji. Sai yanzu, idan har tunanin auren wani da ba kai ba, yana sa ni jin kamar ƙarshen rayuwata ne ya zo. Ba na son ka ji haka. Rafik, ba na son ka takura ko kaɗan a rayuwarka. Sanin ni ce sanadiyar hakan zai fara kashe ni kamun ma tunanin auren wani. Maganganunta yake ji kamar tana watsa mishi ruwan zafi. Ya yi saurin katse ta da faɗin wani irin so kike min haka. Dan ɗaga kafaɗinta ta yi, muryarta can ƙasa ta ce ni ma ban sani ba. Ya sauke numfashi, sanda take mishi yayi yawa. Yana sa shi jin da wahala ya samu macen da take mishi rabin san da Samira ke mishi. Ko matar da yake hangowa zai so ta. Zai so yin rayuwa ta har abada tare da ita, da wahala ta mishi irin wannan san. Kukanta na ƙara karya mishi zuciya. Idan na ga wata ina son ta fa, ya tambaya yana kallon fuskarta. Dan murmushi tai. Duk yadda zuciyata ke karyewa da hango ka da wata, dan mutum huɗu aka halicci zuciyarka Rafik. Tunda ka kasa sona, na yarda da wata za ta iya shigowa rayuwarka ko da yaushe. Girgiza kanshi da ya bala'in nauyi yake. Bai san Samira ba ta da hankali ba sai yau. Yana son ƙara tabbatarwa da ta haukace. Idan na aure ki ba zan so ki yadda ya kamata ba. Ba kya tunanin in na sake aure wata zan so ta yadda kike mafarkin in so ki? Dariya ta yi wannan karan, tana saka hannuwanta duka biyun ta goge fuskarta. Ciwon da zuciyarta take yi da tambayoyin shi ba bakon abu ba ne. Tambayoyi ne da ta saba yi wa kanta ita kaɗai, kuma ba ta jin akwai wani abu da ba ta yi tunani kan shi ba. Na sani, in ka so ta zuciyata za ta yi ciwo sosai, amma za ta yi ciwo ko ba na tare da kai, gara ina tare da kai ɗin. Dafe kan shi yana saki kuma. Ya Rabbi, Sami baki da hankali, kin san hakan ko? Kai ta ɗaga mishi. Ta sani, a kan san shi ba ta da hankali. Hauka take, musamman yanzu da maganganun shi ke sa zuciya ta yin wani tsalle-tsalle, dan kamar yana tunanin amincewa da aurenta ne. Rashin tabbas ɗin ko zan so ki na tsorata ni. Ina tsoron lahirata. Kan rashin miki adalci ya kama ni. Yake faɗi, duk wani gashi da ke jikinsa na miƙewa kamar an watsa mishi ruwan ƙanƙara. Yana tsoron ƙuncin kwanciyar kabari, yana tsoron ya aure ta ya kasa mata adalci Allah ya kama shi. Kana sa ina jin kamar kana shirin amincewa da aurena. Dan Allah in ba haka ba ne ka bari. Kar ka ɗora zuciyata kan benen buri ka faɗo da ita. Ba zan iya jurewa ba. Yana jin rashin hankalin maganganun shi da son kan da ke tattare da su tun ma kafin ya furta su. Dan zai ƙarya idan ya ce baya tsoron rasa ta ko ba zai samu mai son sa kamar ta ba. Ko ma ba zai samu wanda yake so ba gaba ɗaya. Zuwa yanzu ya sayar da komai yake da rashin tabbas. Allah ya yafe min son kan nan.
Allah ya yafe miki kema. Dariya tai, shi ma dariya yake yi. Tana jin ta kamar ta sha wani abu. Ta san giya san shi ce kawai ta bugar da ita haka. Ba za ki ce amin ba ko? San kanmu na da yawa. Dariya ta ci gaba da yi, hawayen farin ciki na zubo mata. Tana jin yanayin na mata kamar mafarki. Kallanta yake. Dole a tare da matar shi yana son samun ƙawa, wadda za su yi irin dariyar nan tare, ko ba komai ya san zai samu ɓangarori da yawa a tare da ita. Ba zan iya miki kalaman nan ba, ba zan iya ba. Yake faɗi yana jin wani iri da tunanin zama ya mata kalaman soyayya. Ina so ne kuma. Girgiza kai yake, kamin ya kula da murmushin da take ya san tsokanar shi take. Bulan kujerar ya ɗauka yana jifanta da shi, ta riƙe tana dariya. Hararta yake, yana jin cewa zama da ita ba zai mishi wahala ba. Zai yi duk ƙoƙarin shi wajen ganin ya mata adalci, ko don halaccin soyayyarta. Zai yi ƙoƙari ya nuna mata yadda ke ganin darajarta da ƙimarta. Ba zai iya bata abin da take so ba, amma zai bata abin da ba za ta taɓa dana sanin auren shi ba. Zai kuma fara da yi ma daɗi magana don ya riga babanta yin magana auren. Su ya kamata su zo neman auren. Shi ne daidai. Shi ne daidai. Da hawaye a idanuwanta ta ce, na gode, na gode fiye da yadda za ka fahimta. Yanayin yadda ta yi magana kamar ya bata wani ɓangare mai muhimmanci a duniyarta na sa wani abu na matsewa a zuciyar shi. In bai ma Samira adalci ba, sai Allah ya kama shi ya sani. Dan da son kai ba zai bari ya ƙi aurenta ba, ya bar wanda yake son ta ya aura. To dole ne ya daraja ta. Miƙewa yana tsintar kanshi da zare zoben da ke ƙaramin ɗan yatsan shi, da ba zai tuna tun yaushe Nuru ta bashi shi ba. Azurfa ce, guda biyu ne kuma a hannun shi, amma wannan ɗin ya fi so. Kan kujerar da ya tashi ya aje zoben yana faɗin, idan ya ɓace karki nuna min fuskarki. Ware idanuwa tai tana ɗaukar zoben da sauri kamin ya canza zuciyar shi. Ba za ta manta lokuta da dama da ta sha roƙon shi ya ciro mata kawai ta gani ba, amma ya ƙi. Yau kuma gashi ya cire yana bata da kanshi. Sai ta kasa magana, sai juya zoben kawai take wani irin yanayi na ratsa ta. Zoben nashi yake bi da kallo shi ma, yana jin kamar ya karɓi abin shi. Amma ya san in zai zaman aure da ita, to dole ne ya fara da yadda da ita. Ba zai faru lokaci ɗaya ba. Zai fara da yadda ba za ta bar wani abu ya samar mishi zoben nan ba, don wani ɓangare ne na rayuwar shi. A yatsanta na biyu ta sa zoben. Gaba ɗaya hankalinta na kan hannunta, kamar ta kasa yadda zoben nashi ne a jikin yatsanta. Dadi za su zo neman mun aurenki, mu ya kamata mu zo. Kai kawai ta iya ɗaga mishi tana shigewa cikin kujera sosai. Za mu yi waya, ya faɗi yana juyawa. Ta kasa cewa komai, bin bayan shi kawai take da kallo. Gaba ɗaya soyayya shi ta kashe mata jiki. Abin da ya faru take yawo da shi a kanta. Ba ta son manta komai, ko da zai kasance mafarki ne. Sanda wani zai zo ya tashe ta, farin cikin da take ji yanzu zai biyo ta har duniyarta. A hankali ta limshe idanuwanta tana murza zoben. Tana jin bacci na fara kawo mata ziyara, don ta jima bata samu wadatacce ba. Abokan hira. Maza nawa ne za su iya irin wannan sadaukarwa? Lallai Rafik ya cika mai kyakkyawar zuciya kuma mai tausayi. To ya aka yi tsinci kansa a wannan rayuwar da yake ciki? Ya aka yi manta ma ya auri Samira? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.